Assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake haɗuwa a yau. A bidiyon namu za mu bayani ne akan yadda za ka buɗe abun ga XT wallet, wanda idan ka buɗe shi ka yi referring mutum, insha Allah, ko da baka yi referring mutum ba, insha Allah ina sa ran za a ji daɗin wannan wallet ɗin. Amma kafin mu je ga nuna mana, ga wanda bai danna mana subscribe ba, da Allah muna mai roƙonka ka daure ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa, ka zaɓi all, saboda da zarar mun saki sabon bidiyo kai ma ka samu. Da farko dai link yana a description, da ka danna link ɗin zai kawo maka fuska kamar haka. Yana kawo maka, zaka ga ya kawo maka ƙasar da kake nan sama. Daga nan ƙasa sai ka danna confirm. Kana danna confirm zai kawo maka nan, ka sa email a sama, ka sa password na ukun nan, sai ka bar shi yanda yake. Da ka sa zai kawo maka nan, sai ka yi wannan captcha ɗin, kana yin shi a hankali, sai ka danna OK. Kana danna OK sai ka zo nan, za a tura maka verification code a email ɗinka. In ka sa zai kawo ka nan, sai ka yi downloading application. Kana downloading application zai kawo ka cikin nan wajen, zai kawo ka, sai ka danna Play Store in Android ne, in kuma Apple ne ka danna. Da ka yi downloading shi ka danna open, kana danna open zai kawo ka fuska kamar haka. Da zarar ya kawo ka fuska kamar haka, za ka ɗan jira, sai ga fuskan application ɗin yana kawo ka nan, sai ka danna nan sama. Kana danna nan sama za ka ɗan jira, zai kawo ka fuska kamar haka. Yana kawo ka nan, ka shiga nan sama, sai ka danna bisa kan wajen nan, zai kawo ka wajen da ka yi login, a tura maka code a email. Kana login zai kawo ka nan, sai ka zo ka shiga wajen KYC ɗin nan, ka yi KYC ɗinka a hankali. Da zarar ka yi KYC sai ka jira insha Allahu har a fara amfani da shi. Idan baka danna mana subscribe ba, ka daure ka danna mana, ka yi share ma sauran abokan arziki. Assalam.